Wannan ta ce, ina son ki saboda Allah, Allah maɗaukakin sarki da ke ƙaunace ni saboda shi ya so ki, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce tambayoyin su ne: na farko, na ji an ce shafa addu'a bayan an gama bai inganta ba, manzala sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa ba su yi ba. Ma'ana tana tambaya ne akan hukuncin shafa addu'a. Akan abin da ya shafi matsala ta shafa addu'a, hadisai sun zo da suka hakaito cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya gama addu'a ya shafa, amma magana ta malamai waɗanda suke masu bin diddigin tantance hadisi sun tafi akan cewa galibi wannan hadisan da'ifai ne, ma'ana ba hadisai ba ne ba masu ƙarfi. Da haka kamar yadda Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ya ba da fatawa na cewa idan mutum ya shafa ba za ka yi mishi inkari ka ce mishi don me yasa ka shafa ba. To amma mutum ya shafa shi ba tare da jin cewa yana wata ibada ba ne ta musamman, na cewa wani abu ne da nake yi ko sai da shi addu'ar za ta cika, ko sai da wannan za a amsa min addu'ar. In yayi la haraj, amma idan ya bari shine yafi aula, ma'ana barin shine abin da yake yafi aula, wallahu a'lam. Ta ce tsawaita sujjadar ƙarshe a sallah domin yin addu'a, shi ma na ji an ce bai inganta ba. Idan za ka yi addu'a a sujjada za ka yi a kowace, ba sai ka ware ta ƙarshe ba. Na'am, wannan magana taki ita ce abin da ke akwai. Ware wata sujjada a cikin sajadat na sallah da jin cewa a cikin su ne za a samu dacen amsa addu'a, babu wani nassi da ya zo ingantacce akan haka. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine mafi lokacin da bawa yake kusa ga mahaliccinsa shine me lokacin da yake sujjada. Da haka ku yi addu'a a cikin sujjada. Manzo Allah bai ce sujjada ta farko ko ta biyu ko ta uku ko ta ƙarshe ba, ko kuma idan salatu tarawih ake a ce banda sujjadar raka'o'in biyun farko ko na biyu ko na kaza sai ta witirin nan na ƙarshe sannan ita, babu wani nasi da ya nuna haka. Da haka kowace sujjada zaki iya yin addu'a a ciki, Allahumma illa watakila kikan fi samun nutsuwa idan kin zo a ta ƙarshe ɗin, kin san cewa kuma yanzu kawai addu'a kika tunkara, daga nan kin idar da sallar, to babu laifi idan kin haka. Amma kar ki mai da shi daidana ki, kar ki mai da shi ya zamo ɗabi'ar ki, ta yadda wai duk sanda zaki addu'a sai kin zo raka'ar ƙarshe ko sujjadar ƙarshe sannan zaki yi, ta yadda in jam'i ma kike jan mutane har su ɗauka kamar addini ne hakan, cewa sai an zo sujjadar ƙarshe sannan za a tsawaita addu'a. Allah ya samu dace. Wannan ta ce tana fatan alkhairi, tana to Allah maɗaukakin sarki ya saka miki da alkhairi, ta yi addu'o'i na alkhairi, Allah ya amsa, kuma ina godiya. Ta ce da Allah tana so aiwa mahaifiyarta addu'a, tana cikin matsanancin hali da yara na su ma suna fama da lalura. Allah maɗaukakin sarki da yake da ikon yaye dukkanin wani kunci da duhu da yake ɗan adam yana iya shiga cikin sa, ya nufa ya yaye muku wannan yanayi da kuke ciki. Allah ya ba su lafiya ya kuma kawo mafita akan abin da aka shiga cikin yanayi na kunci. Ku yawaita karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Duk wani kunci da dan adam ya shiga ciki, ana sa ran da wannan addu'a yayi ta Allah madaukakin sarki ya karɓe ta, zai samu mafita. Allah ya datar da mu.